Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da abubuwa da dama, musamman wasanni da aka murza da kuma waɗanda ake shirin murza. Duba da cewar tuni Chelsea ta fafata wasa kuma ta samu nasarar ɗiban maki 3, yayin da a ranar Talata muke dakon wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda za a dawo fagen daga na zagaye na 16 a wannan gasa shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024 a wannan kakar da muke ciki. Za mu dubi karawar Copenhagen da Manchester City a ƙasar Denmark, yayin da tuni tawagar Real Madrid suka dangana birnin wato yayin da tuni tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka dangana ƙasar Jamus domin shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu tare da sauran bayanai, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona fa abubuwa suna faruwa, yayin da ita ma Arsenal akwai rahotanni da suke fitowa tare da Manchester United dangane da shirye-shiryen da suke na ganin an gwangwaje ƙungiyar an kuma sabunta al'amura domin ganin cewa sun fara goga kafaɗa kuma du da manyan kungiya a ƙasar Ingila, tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina dai a daidai wannan gabar, dole ne mu mika saƙon godiya ga manya-manyan ilahirin mutane waɗanda suka tuntuɓe ni suka wato min jaje rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ta yi. Ko shakka babu sun fahimci takaici na da ɓacin raina da kuma ga jarabawa da yake gabana, ko shakka babu shi yasa suka lalube ni, musamman Ibrahim Dawakin da ka tattarakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma sabon wato mai sarauta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda aka naɗa shi galadiman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wato mai kwai mutanen jihar Katsina. Ina godiya da gudunmawar ku 100% da kuka nuna damuwar ku da kulawanku akan lamari na gabaki ɗaya, domin ganin cewar wannan rashin nasara da Super Eagles ta Najeriya ta bai hana ni yin jarabawa na yadda ya dace ba. Na gode sosai sosai, har ma da Alhaji Mustapha daga ƙasar Ghana. Mutane da yawa sun kira ni a waya duk ban samu na ɗauka ba. Nura Wailara, na ga kiranka. Ka kira ni ne, ni menene yake faruwa lokacin ne ma wallahi na ma manta. Abubuwan sai a hankali ƙwarai da gaske. Dole ne yanzu zamu dan takaita komai ne, komai a taƙaice kawai zamu jinka yin sa, saboda yanayin lokacin, ka san lokaci yana da tsada. Dole ne in ga cewar na yi iya ƙoƙari na, na yi abin da ya dace da wuri domin in mayar da hankali na in ci gaba da ɗiban abin da ya kamata in ɗiba kuma in ba da sakamakon da ya kamata. Dan yanzu maganar jarabawan ƙarshe ake mala. Shi yasa dole ne kawai a ɗaura ɗamara a zage damtse domin ganin cewar an samu sakamakon da ake buƙata insha Allah. Ku ci gaba da addu'a kawai. Shine fata na a gare ku, shine abin da nake buƙata daga gare ku a wannan matakin da ake. Kowa ci gaba da addu'a kawai shikenan. In na samu nasara an tashi a wasan, magana ya riga da ya kare. Kai mu dangana cikin tattaunawar baki ɗaya, mu faro daga wato sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda a birnin London ta dangana har filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace Selhurst Park ta doke Crystal Palace da ci 3-1. Mintuna 45 na farko na wannan wasan Chelsea ta mamaye ƙwallo mallam, ta riƙe ƙwallo kusan kashi 79, ta taɓa ƙwallo sama da 400 wanda suka bubbuga a tsakaninsu, amma sai dai babu harin zira ƙwallo. Kwarai da gaske babu wani abin kirki da suka taɓuka a gaban ragan abokan karawansu. Kawai dai sun je sun buga wasan ne shikenan, aka tafi aka tashi a haka aka tafi hutun rabin lokaci. Kuma a ƙarshe ma kafin a tafi hutun rabin lokacin ma Crystal Palace kawai ta tsara ƙwallo. Billahi lazi, abin da Chelsea ta rasa shine ita kuma Crystal Palace take da shi. Kaga matsalar da Chelsea take fuskanta kenan, an zuba kuɗi an cefano 'yan wasa, amma babu wani ɗan wasan gaba guda ɗaya wanda za su iya bugan ƙirji su kalli idon duniya su ce wannan lamba 9 ne kuma zai iya zira ƙwallo 20 ko 30 a ƙarshen kowane kakan wasa. Ba su da wannan abu wanda ya nuna ƙarar a fili a mintuna 45 na farko da Chelsea ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Bayan hutun rabin lokaci, ko menene Mauricio Pochettino ga 'yan wasan sa ɗakin canja ka tabbas ya yi tasiri. Tunda mun ga ɗan tseko da aka fuskanta kafin ma a da fagen daga, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bata manta da bayanin da ta karɓa a ɗakin canja ka daga bakin mai horoswa ba. Dan 'yan wasan sun nuna bajinta gaskiya mintuna 45 na biyu, musamman Conor Gallagher. Kaga ƙwallo na farko da ya zira wanda Malo Gusto yana saro ta, ina ga bai fi dakika 86 ba ne da dawowa fafata wannan wasa daga hutun rabin lokaci, Gallagher ya zira wannan ƙwallon. Kuma abin da ya bani mamaki shine a filin Crystal Palace ne ba tsohuwar kungiyarsa da ya murza a lida. Kakar da ta gabata ne ko kaka biyu da suka gabata da ya je filin da ya sha ƙwallo ya ke murna, amma kaga yanzu shine yake murna sosai sosai. Ya warware wannan ƙwallo da aka zira Chelsea kafin kuma sai da aka je ƙarshen wannan wasa. Bayan gwagwarmaya da aka yi ta yi, aka yi ta jani in jaka, aka yi ta tashi faɗi dai a ƙarshe Chelsea ta samu nasarar ƙara zira ƙwallo malam a wannan wasa. Shikenan ya kai ƙwallon da Enzo Fernandez sai da ya zaunar da dan basan ba na Crystal Palace ɗin yi kamar zai buga, suka ƙara tashi shi da mai tsaron ragan kafin ya buga ƙwallon.
Ya riga gama da su ƙwarai da gaske. Amma dai wannan maki uku tabbas maki ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma ni abin da ya bani mamaki shine da na kalli teburin Premier, Aston Villa ta ba Chelsea maki 10 fa a teburin yanzu, kuma tazarar da ke tsakaninsu da ƙungiyoyi irin su Bournemouth da Sheffield United, in ka duba zaka ga babu yawa. Daman Chelsea tsakaninta da jerin ƙungiyoyi huɗu na farko tazaran yayi yawa sosai. Malam, ta ma fi kusa da ƙasan teburi akan saman teburin a wannan matakin da ake gaskiya, don ƙungiyoyin da ke saman teburin sun riga sun tsere musu, sun musu mugun nisa ƙwarai da gaske. Amma dai abin da ya gashi ga yadda yake, bari mu jira mu ga zuwa ƙarshen kakar wasa yadda lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea zai kasance ƙarƙashin jagorancin Mauricio Pochettino, wanda a daidai wannan gabar gaskiya ƙungiyar ta Chelsea kamar ta fara fahimtar lissafi, musamman idan kai la'akari da cewar a 'yan makonnin da suka gabata ƙungiyar ta Chelsea ita ne ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, aka zira mata huɗu. Wolves ma ta bi ta har gida filin wasa na Stamford Bridge ta zira mata huɗu, inda bayan nan nasarar da ta samu na doke Aston Villa da kuma wannan nasara na doke Crystal Palace, dole ne zai ƙara ƙwarin gwiwa wa tawagar 'yan wasan Chelsea. Amma matsalanka da ƙananan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru shine dole ne sai ka fuskanci gwagwarmaya na wato wannan wasan ai nasara, wasan gaba ai canjaras, wasan gaba ai rashin nasara, duk yana faruwa kafin su samu gogewa su kuma kai matakin da ake buƙata domin ganin cewa sun samu haɗakan da ake so dan su ba da sakamakon da ake buƙata. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu dangana gasar manya. In baka murza wasa a ranar Talata ko Laraba, ka ba da wuri. Wannan gasa ne na manya wanda sai ka kai kafin ka buga ƙwallo a ranar Talata ko kuma ranar Laraba a babbar gasa wanda takensa daban yake da na kowa, kuma gasan da ba a murza shi a kowane rana sai Talata da Laraba. Kwarai da gaske, gasar cin kofin zakaru ya dawo. Mai riƙe da kamban gasar ta cin kofin zakaru a wannan matakin da muke, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta dangana ne har can ƙasar Denmark domin ganin cewar ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen a filin wasan ta na Parken a daidai wannan lokaci. Copenhagen a wannan kakar tabbas ta yi iya ƙoƙarin ta a wasannin rukuni, ko shakka babu. Dan in ka kalli rukunin ta dake ɗauke da Bayern Munich da Manchester United da Galatasaray, zaka ce ba ta da wani dama na ganin cewar ta kai ga wannan mataki na 16 da ake. Amma fa sai dai ta shammaci jerin ƙungiyoyin gaba ɗaya. Ta shammaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ta shammaci Galatasaray, inda ta kai ga matakin dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda suka bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ma yi adabu da gasar ni baki ɗaya, ba ta ma cikin gasar zakaru ko wani gasa a nahiyar Turai a wannan matakin da ake a daidai wannan lokaci. Amma fa sai dai tun bayan wannan lokaci gaskiya ƙungiyar ta Copenhagen lissafin ta ya riga da ya warware gaba ɗaya. Dan yanzu ba wani rawa take taka ba a gasar cin kofin league na ƙasar ta Denmark. Ba ta taɓuka wani abin kirki duk da an tafi hutu, amma akwai wani ɗan takaitaccen gasa da aka murza a wannan yanki na ƙasar Denmark, wanda a wannan gasa wasanni aka murza da dama wanda ana tsammanin kowace ƙungiya ta samu kusan maki 9, amma ƙungiyar ta wato Copenhagen ita ta kare ma a mataki na huɗu a wannan gasa da aka fafata a daidai wannan gabar, wanda hakan ya nuna maka irin gwagwarmayar da ƙungiyar ta Copenhagen take kenan a daidai wannan lokaci, wanda ko shakka babu dole ne a wannan matakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta fara lashe baki wajen ganin cewa za ta tunkari wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru ta taka rawar gani, dan tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi kacal a wannan kakar wanda suka samu nasarar ɗiban maki 18 daga wasanninsu na rukuni. Dan Manchester City ita da Real Madrid ne kacal suka kwashi maki 18 a wasannin rukuni da suka murza. To City ba tun baya da karkare gasar cin kofin zakaru ta ma sake faro wani taka wani rawa ne na musamman nata na daban, saboda yanzu tun da ta yi canjar guda ɗaya a wasan ta na wato watan Disamba da Crystal Palace, tun wannan lokaci har yau City bata ƙara mayin canjaras ba, ba a sake doke ta ba, nasarori kawai take samu. Kuma a hakan babban dan wasan ta na gaba Erling Braut Haaland ya yi jinya na sama da watanni 2 kafin ya dawo fagen daga kuma ya hauzar ƙwallo a ƙarshen makon da ya gabata a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda hakan ya tabbatar maka da irin rawar da ƙungiyar ta Pep Guardiola take taka a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin mai horaswa. Ba su cika fuskantar gwagwarma irin wannan mataki a gasar ta cin kofin zakaru ba, ko shakka babu, saboda idan kai la'akari da cewar ƙungiyar irin wannan rawa da take taka, kasancewar fa komai yana iya faruwa idan har aka zo ka fagen daga wajen murza wasanni da duk wani abu da zai zo ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Ga Kevin De Bruyne ya dawo shi ma kamar wani sabon dan wasa da suka ci fano a watan Janairu, rawa kawai ke taka malam. Ga Erling Braut Haaland, kaga kwallaye biyu da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yana iya ƙoƙarin sa.
Kuma wannan wasan ana sa ran cewar Kevin De Bruyne, wanda ya zauna a benci a karawarsa da Everton din, zai da fagen daga kuma zai ɗaura takalminsa a fara da shi tare da Kyle Walker da ɗan wasa Bernardo Silva, duka a shirye suke domin tunkaran wannan wasa. Duk da mun ga cewar Josko Gvardiol tare da ɗaya daga cikin 'yan wasan bayan Manchester City Sergio Gomez duka ba su bi tawagar ƙungiyar ta Manchester City zuwa ƙasar Denmark domin murza wannan wasa ba. Za mu jira mu ga ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar su Abdullahi Balalau da awaisu mutanen ƙasar Libya, za mu jira mu ga yadda wasan ku zai kasance da ƙungiyar ƙwallon fita wato ƙasar kwance da ƙungiyar ƙwallon fita ga Copenhagen a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake Manchester City, ba lokaci yanzu, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid karawarta da RB Leipzig. Filin wasa na wato RB Arena shine zai karɓi bakuncin karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a daidai wannan gabar. Amma ka san motar Real Madrid fa wanda ta kwashi tawagar 'yan wasan su, dan ka san akwai tazara tsakanin filin jirgin da Real Madrid ta sauka, kusan tazaran kilomita 100 daga filin wasan da daga filin jirgin da Real Madrid ta sauka zuwa filin ƙungiyar ta wato RB Leipzig. Dan bayanai sun tabbatar da cewa a kan hanyar Real Madrid din zuwa wannan birni da za ta murza wannan wasa da ƙungiyar ta RB Leipzig har ta dan game da wani hadari wanda an yi wani dan takaitaccen hadarin mota, babu abin da ya samu kowa. Kawai dai motar ne mai wata mota ne aka ce yana tafiya bai duba ba ya shiga hanyar da ba tasa ba, kuma aka dan samu haɗuwa wanda an bincika an gaba wani babban matsala ba ne, kuma an shawo kan lamarin ƙwarai da gaske. An bayyana cewa kuma kuɗin da zai gyara wannan mota kusan dalar Amurka ana maganar 360 ne, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma babu wani dan wasan Madrid da ya samu rauni, ba abin da ya samu kowa, mutane kawai ta ji dan takaitaccen ciwo shikenan aka wuce wajen ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ita kuma babban matsalar ta a daidai wannan lokaci shine rashin iya tara baya. Malam, suna fuskantar wannan gwagwarmaya. Dan ita ma dai duk da ta taka rawa ta kare a mataki na biyu a rukunin da ke ɗauke da mai riƙe da kambun gasar ta cin kofin zakaru Manchester City, amma duk da haka fa ina ga maka RB Leipzig tana gwagwarmaya wajen tare baya gaskiya. Dan a wasannin ta na baya baya da suka gabata abin da mai horoswan nasu ke fuskantar ƙalubale a kai kenan, duba da cewar ƙungiyar ta RB Leipzig tabbas fa tana gwagwarmaya wajen tare baya ko shakka babu. Duka wasannin da ta murza a gasar cin kofin zakaru an zira mata kwallaye, kuma tun bayan dan hutu da aka je a gasar Bundesliga aka dawo kai wasan ta na ƙarshe ma da aka zira mata kwallaye biyu. To a nan ne nake ganin gaskiya tana da matsala idan har ba ta da niyyar shawo kan wannan lamari. Dan karawa da ƙungiyar irin Real Madrid mallam, idan ka dubi rawar da suka taka wajen doke Girona, ka san cewar akwai matsala sosai ma kuwa. Dan yan wasan sun nan wanda ba sa ji irin su Vinicius Junior, su Rodrigo nan, kafin ka taka musu birki billahi ladi sai kai da gaske. Duk da cewa a wannan matakin babu dan wasa Jude Bellingham, amma farashin Bellingham din ba sauƙi ba ne shi ma. Dan Brahim Diaz dama ne a gare shi shi ma ya shiga cikin wannan tawaga ta Real Madrid domin ganin cewa ya nuna iyakar iyawansa. Kuma gaskiya Brahim Diaz yana da matuƙar hadari a duk lokacin da yake murza leda, yana ba da matsala abokan karawa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tawagar 'yan wasan Real Madrid tuni suka isa birnin ta wato ƙasar Jamus inda za su murza wannan wasa, inda suka shiga filin ƙungiyar ta RB Leipzig suka hau atisaye domin ganin cewar sun tunkari wannan wasa. Babu Jude Bellingham kamar da na faɗa, babu Nacho dan wasa Rudiger kai afwan, yayin da Brahim Diaz ake sa ran cewar zai fara wannan wasa tare da Nacho Fernandez na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Rashin Bellingham babban matsala ne a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, la'akari da irin gugurmayar da ƙungiyar ta yi a kwanakin baya bayan nan, musamman ma idan bayana. In ka tuna gasar cin kofin La Liga, wasa guda ɗaya da ɗan wasan ya rasa, ƙungiyar ta gwagwarmaya sosai. Amma dai bari mu jira mu ga karawar da RB Leipzig, tun da gashi su Vinicius Junior suna kan ganiyar su, su Rodrigo suna nan suna zura kwallaye, ga Joselu shi ma a duk lokacin da ya samu dama yana taɓuka tasa abin kirki. Za mu jira mu ga abin da duka za su yi a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a daidai wannan lokaci. Kai akwai bayanai dangane da Kylian Mbappe, ina ga muku. Buga ba Real Madrid, ku kasance tare da ni ƙwarai da gaske. Ina ga za mu je Barcelona sai mu dawo mu karkare ƙasar Spaniya gaba ɗaya, sai kawai mu dangana ƙasar Ingila mu karkare tattauna baki ɗaya. Amma dai dole mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yana ƙara jaddada maka cewa fa idan har kana fama da kowane irin matsala ne a ko ina kake a faɗin duniya, kawai ka tuntuɓi wannan shago. In dai wai al'amarin da ya shafi maganar lafiya ne, tuntuɓe su kawai ka gaya musu damuwarka. In Allah yadda suna da maganin da za su baka wanda zai kawo maka sauƙi insha Allah. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin nan na Mi'anu wanda mata da miji ne ake son su yi amfani da shi. Maganin yana kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, Ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na Mi'anijo. Akwai magani na Red Lion shi ma, wanda magani ne na ƙarfin gaba, ga nagarta ga tasiri malam, ga kuma amfani. A duk lokacin da kake buƙatar wannan magani, kawai ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka jaddada musu cewar Red Lion kake buƙata, insha Allah za a kawo maka shi a ko ina kake a faɗin duniya, domin ganin cewar kai ma fa ba a barka baya ba, ka samu ka amfani da wannan magani ka kuma tabbatar da nagartansa. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, yana da matuƙar amfani shi ba, ga aiki zuriyar malam. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ga kuma maganin ciwon koda shi ma, duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai su. Idan har ka dangana wannan shago ka gaya musu, za su saya maka wannan magani insha Allah, kuma a kama maka shi a ko ina kake a faɗin duniya ka mallake shi. 08025307274, 08033731112 su ne jerin lambobin da za ka yi lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata a wato wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Kai malam, mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine nan ma, duk da idan har kana fama da kowane irin cuta ne ka je wannan shago, ko irin su kyanda ne kake fama da shi ko su asma, duka dai basir ɗan Kano mane mai tsiro ne ko mai ko ma menene, kawai ka ce ka gaya musu damuwar kan Allah yadda zaka samu sauƙi. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akwai kamar wani takun saƙa ne da yake faruwa tsakanin shi shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta da kuma Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona. Tunda mun ga bayanai da suka fito a bangarori guda biyu daban-daban. Barcelona ta fito ta ƙaryata duka bayanan, musamman bayan karkare karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada. Ɗaya daga cikin jaridu daga ƙasar Portugal sun fito sun yi bayanin cewar Deco ya ba da ba'asin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a shirye take na ganin cewar ta sauya abubuwa, ta sauya salon fafata wasa, ta kuma sauya shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa, kamar yadda Deco, daraktan wasannin ƙungiyar ta Barcelona, ya furta a daidai wannan lokaci a cewar wannan jarida wanda ta fito da wannan bayanai daga ƙasar Portugal a safiyar wato Litinin da ta gabata. Bayanai dai sun tabbatar da cewar Barcelona ta fito ta ta wannan bayani tare da Deco baki ɗaya. Bayan nan sai kuma wata jarida daga ƙasar Sifaniya, amma birnin Catalan wa inda Barcelona take, ta bayyana cewar Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ta Barcelona, yayi wani yunkuri cikin sirri na ganin cewar ya dawo da Mateu Alemany ƙungiyar ta Barcelona, inda aka bayyana cewar ya mai aiki tukuru har danganawa ya birnin Mallorca ta ƙasar Sifaniya domin ganin cewar ya shawo kan lamarin kuma ya tilasta wannan mutum ya dawo aiki tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma mutumin ya ki amincewa shi Mateu Alemany ya dawo aiki tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sai rahotanni suka fito, Barcelona ta karyata wannan rahoto kuma dangane da wannan bayani na cewar ga yunkurin da shi Joan Laporta yake na da wannan lamari. Mu aje wannan a gefe ƙwarai da gaske, mu dubi tawagar ƙungiyar ta Barcelona baki ɗaya. Bayan karkare karawarsu da Granada, an bayyana cewar Joan Laporta ya fusata 100%, hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya yi ta zage-zage, ya yi ta fashe-fashe a cikin wato akwatin da suke zama na manyan mahukunta a cikin ƙungiyar ta Barcelona a wannan filin wasa. Ransa ya lalace da ya kai matakin da sai da ya tuntuɓi Xavi Hernandez zai gaya masa, malam, dole fa ka shawo kan wannan lamari, dole ne kuma ka samu mafita, saboda ana tsammanin abin da ya fi haka daga tawagar 'yan wasan Barcelona. Ba a nan labarin ya tsaya ba. An bayyana cewar Barcelona ta fusata da ya kai matakin da yanzu ta shiga nazarin sallaman shi Xavi Hernandez idan har ƙungiyar ba ta samu sakamako mai kyau a karawan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli a gasar cin kofin zakaru ba, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ka dai ji inda zance kwana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba ma fa anan aka tsaya ba, an bayyana cewa shi ma karin kansa Xavi Hernandez ɗin ransa ya ɓaci, wanda yana ganin idan har Barcelona bata dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wannan gasa ba, to kafin ma a sallame shi zai ɗauki jakar sai tafi, domin ganin cewar ba a wato wulaƙanta shi a cikin ƙungiyar ta Barcelona ba, kamar yadda bayanan suka fito a daidai wannan lokaci. Ana ga maka ana tashin hankali a Barcelona. Ka ji rahotannin da suka fito daga su karan kansu mahukuntan, babu wani haske. Gashi ma al'amarin Xavi Hernandez tafi ake, abubuwan suna ƙara taɓarɓarewa, suna ƙara rushewa. To wai yaya ne kam, menene damuwa? Kwarai da gaske ana gwagwarmaya ko shakka babu, amma bai kamata ana samun wannan tashi-tashin hankulan ba. Kuma dangane da rahotannin da suka fito da ya shafi Xavi Hernandez, yi Joan Laporta, ba a cika samun hayaki a ƙwallon kafa idan babu wuta a ƙasa ba. Ni na yarda da wannan maganar 100%, ba a cika samun Hayaki a ƙasa ba idan har babu wutan, ko shakka babu. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a daidai wannan lokaci dangane da al'amarin su Xavi Hernandez ɗin da Barcelona da waɗannan kalaman da suka fito. Ka san babu lokaci, dole ne komai zamu dinga yi takaita shi, zamu dinga yi komai muna tsallakewa, ko shakka babu. Amma dai har yanzu a cikin ƙungiyar ta Barcelona, na ji mamaki da na ga rahotanni na ɗan ƙara ta'azzara ta wani ɓangare dangane da shi wato Xabi Alonso, mai horas da 'yan wasan Bayer Leverkusen, wanda Barcelona an bayyana cewa yanzu fa ta mai da hankali 100% tana buƙatar wannan mai horaswa ya karɓa aiki daga hannun Xavi Hernandez, shi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar Barcelona tana kallon shi mai horaswa Xabi Alonso, tana jin daɗin yanayin yadda yake tafiyar da abubuwa tare da shirye-shiryen da yake na tunkarar wasanni, kuma ƙungiyar tana ganin cewa za ta yi sauri domin ganin cewa ta ɗauke shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, domin hakan ya kasance wani abu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ji takaicinsa, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci shine yunkurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Da naga wannan rahoto na ɗan ƙara bincike sosai na ga menene yasa Barcelona take ƙara riƙe wuta akan mutumin da ya murza leda wa Real Madrid, sai na gano cewa mahaifin Xabi Alonso ya murza leda wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shi yasa ake ganin kamar yana da wani dangantaka da ƙungiyar ta Barcelona ta hannun mahaifinsa. Shi yasa ake lissafin watakila zai iya amincewa da wannan aiki na horas da ƙungiyar ta Barcelona, ya karɓa kuma ya ci gaba da horas da ƙungiyar. Lokaci ka iya tabbatar da duk wani bayani da muke buƙata dangane da wannan al'amarin horas da 'yan wasa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Malam, mu tsallake Barcelona a gurguje mu koma Real Madrid kuma dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe. To, al'amarin Kylian Mbappe yanzu ya sake ɗaukan wani sabon juyi ne gaba ɗaya. Dan bayanan da suke fitowa sun bayyana cewa ɗan wasan tabbas ya riga ya sa hali kuma ya amince, ya ma nuna wa Real Madrid cewar yana da sha'awar dangana ƙungiyar. Shi yasa tattaunawa ta fara kankama dangane da shi Kylian Mbappe sau shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta fita wato Real Madrid daga PSG, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Amma ba a nan bayanin yake ba. A wannan matakin an bayyana cewar mutanen da ke tare da Kylian Mbappe, waɗanda suke ba shi shawara, mashawartansa, su ne suke ganin cewar kamar tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kawo shine abin da bai gamsar da su ba. Yasa duka dai ake ta wannan jan kafa dangane da yanke hukunci kan makomar wannan dan wasa, kuma shi yasa har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bata samu ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa ko da ta bayan fage bane a daidai wannan lokaci. Suna ganin cewar Kylian Mbappe yana da wani dama na samun wani kontragi mai roma daga wata ƙungiya da take buƙatar su sosai sosai fiye da ƙungiyar da ta Real Madrid, wanda take kawo wannan kuɗi a daidai wannan lokaci domin ganin ta ɗauki shi, kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. Tsaikon da ake samu guda ɗaya ne saboda ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi shine bai gamsar da mutanen da ke zagaye da ɗan wasa Kylian Mbappe ba, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan gabar. A cewar rahotannin, Florentino Perez yana ganin cewar ya riga ya yi nasa. Florentino Perez yana ganin cewar ya riga yi abin da zai iya, kuma har yanzu yana da imani tare da fatan cewar Kylian Mbappe zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid nan ba da jima ba. Duk da cewar kowane ɓangare PSG da ma Real Madrid duka suna dakon bayani daga bakin wannan dan wasa. Akwai tayi akan teburin Kylian Mbappe da nake magana da kai a daidai wannan lokaci. Tayi ne na wato kashi-kashi ma tayin da ƙungiyar ta PSG ta masa ita ma. Ta ba shi tayin kontragi na ƙaramin lokaci da zai zauna a ƙungiyar. Ta ba shi tayin kontragi na dogon lokaci da zai zauna a ƙungiyar. Kuma an bayyana cewar wannan euro miliyan 75 ɗin da ke ɗauka zai ci gaba da ɗaukan wannan kuɗi, banda kuɗaɗen haraji ƙungiyar ta PSG ne za ta biya wannan, kamar yadda bayanai suka fito daga sansanin ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci. Malam, lamarin Kylian Mbappe ana tafiya ne kullum yana ta ƙara ɗaukan wani sabon sauyi gaskiya. Duba da cewar bayanai sun nuna cewar fa har yanzu duk da Kylian Mbappe yana da sha'awar dangana ƙungiyar ta Real Madrid, amma waɗannan mutane su ne matsalarsa. Duba da cewar da akwai yiwuwar dai suna ganin kamar akwai wata ƙungiya wanda za ta iya biyan kuɗi fiye da abin da ƙungiyar ta Real Madrid ta sanya akan teburin wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Ka ji bayani dangane da Kylian Mbappe, amma tambayar shine shin wata ƙungiya ne za ta iya biyan wannan euro miliyan 75 ɗin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG? Babu. Magana ta gaskiya kenan. Madrid ma dabara take na yanke wannan kuɗi da take, dan ta san in ta ɗauke shi ta buɗe ƙofar barna a cikin tawagarta. Ina ga tun tafiyar su Gareth Bale da su Cristiano Ronaldo ba a sake samun wani ɗan wasa da yake ɗaukan maƙudan kuɗaɗe na hauka a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ba. Dan ka san Gareth Bale fa a wannan lokacin yana ɗaukan kusan euro 800,000 a ƙarshen kowane mako. Su Cristiano Ronaldo ma ya ɗauki kusan euro 500,000 A ƙarshen kowane mako a ƙungiyar ta Real Madrid. To wannan ɗan wasa idan ya je yana ɗaukan wani bafan miliyan 1 ko euro miliyan 1.2 ko da kai kasan akwai tashin hankali. Vinicius in yana ƙoƙari zai ci a ƙara masa, Rodrigo ma zai ci a ƙara masa, su Federico Valverde duk su Aurelien, kowa zai ci a ƙara masa kuɗi. Shi yasa buɗe ƙofar barna ne, dole ne sai sun rage kuɗin, ya zama da cewa yana tafiya tare da sauran 'yan wasa wanda suke biya, kar tazaran ya yawa. Haka ake yanda in sun tashi sabunta contractin wani ɗan wasa ma yana iya zuwa kusa da Kylian Mbappe domin ganin cewa duka an tafi abin tare gabaki ɗaya. Shi yasa lokacin da masu horaswa irin su Mikel Arteta suka zo Arsenal, suka sallami 'yan wasa irin su Mesut Ozil a ƙungiyar ta Arsenal. Erik ten Hag shi ma zo da nasa wannan, shi yasa ya sallami su Cristiano Ronaldo, su David De Gea, duk ya kore su gaba ɗaya cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance da Real Madrid dan wasa Kylian Mbappe, wanda an bayyana cewar nan ba da jimawa ba dan wasan zai ba da ba'asi dangane da makomarsa nan ba da jimawa ba. Ƙwarai kuwa da gaske, ni kam ina dallatin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, dallata aiki ya masa yawa, na sani shi ma ya zama kamar ni, kawai ana ta tashi faɗi ne abu gidan abu gican. Bar dai mu jira mu gani. Sarkin yaki, muna ga kawo gaisuwa ƙwarai da gaske. Shugaban magoya baya, na gaishe ka kai ma da kai da Taraki, duk ina gaishe ku da sun maji daɗi gaba ɗaya, kowa na gaishe shi. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Kylian Mbappe, mu dangana Manchester United. Dan wasa Frenkie de Jong ya kasance dan wasa wanda ake alakanta shi da kungiyoyi daban-daban. Manchester United, Chelsea, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da dai sauransu baki ɗaya, har ma da PSG. To bayanan da suka fito a wannan matakin sun bayyana cewa dan wasa Frenkie de Jong dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona nan ba da jima ba ta yanke hukunci kan makomar wannan dan wasa. Duba da cewar ƙungiyar akwai damuwa akan ta, shakka babu, ba ma shi kaɗai ba, duk da cewar akwai sarƙaƙi a cikin lamarin har da shi ma dan wasa Ronald Araujo. Bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dole ne fa nan ba da jima ba ta yanke hukunci dangane da waɗannan 'yan wasa da kuma sanyin da za ta yi da su. Shi yasa ake ganin ƙungiyoyi irin su Manchester United, su Chelsea da Bayern Munich da PSG suna da damar ɗaukan irin waɗannan 'yan wasa daga togar ƙungiyar ta Barcelona. Mu tsallake wannan bayani, amma ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa zuwa watan Maris ne ake sa ran ƙungiyar za ta kawo wannan daraktan da ake tunani, ko Paul Mitchell ne ko Dan Ashworth ne ko ma wane ne zai zo a watan Maris domin ganin cewa sun shirya tunkarin kasuwar musanyar 'yan wasa, saboda har yanzu su karan kansu suke Sir Jim Ratcliffe din suna dakon sahalewa ne daga hannun hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin ya zama na cewa a hukumance sun kama aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu jira muka watan Maris yadda lamarin zai kasance wa Sir Jim Ratcliffe a daidai wannan lokaci. Kazalika ma dai ƙungiyar ta Manchester United, kamar da ka sani, tana ɗaya daga cikin kungiyoyi wanda suke zawacin dan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. To bayanai sun tabbatar da cewa Joshua Kimmich shi ma akwai sarƙaƙi a cikin lamarinsa, amma dai ƙungiyar ta Manchester United za ta yi dako domin ganin cewa a watan Afrilu zuwa watan Mayu ake sa ran za a samu ba'asi dangane da makomar dan wasa Joshua Kimmich. Kazalika dai shi ma dan wasan gaba da ƙungiyar ta Manchester United take nema, an bayyana cewar mahukunta za su shiga bincike da wato nan ba da jima ba domin ganin cewar sun ka sabon dan wasan gaba wanda zai zo tallafa ƙungiyar. An bayyana cewar shigowar wannan darakta a watan Maris shine zai tallafa Erik ten Hag na ganin cewar ya samu wannan dan wasa da ke buƙata. Manchester United dai an bayyana cewar yanzu haka akwai tattauna da take gudana a cikin gida na sabunta kontragin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag. An bayyana cewa United tana so ta ajiye wannan bayani ne a matsayin sirri tsakaninta da shi Erik ten Hag kawai, domin ganin cewa an sabunta wannan kontragi kafin a fito a sanar a hukumance kamar yadda bayanai suka nuna. Kai malam, a Liverpool akwai raunukan 'yan wasa, ina gaya maka. Dominic Szoboszlai, Mohamed Salah, Thiago Alcantara, Joel Matip, Steven Bajcetic, ɗan wasa Alisson Becker mai tsaron raga, Joe Gomez, ɗan wasa Conor Bradley yana nan yana jinyan wato rasuwar mahaifinsa, yayin da shi ma Trent Alexander-Arnold yana nan a gefe guda yana jinya kamar yadda ka sani. To matsalar Liverpool kenan a wannan matakin, raunukan 'yan wasa da dama shine kalubalen Jurgen Klopp malam. Bari dai mu jira mu ganin da 'yan kwanaki masu zuwa da zuwa da suwa za su dawo. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa 100% Ethan Nwaneri zai ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar ta Arsenal. Kamar yadda ka sani dai an sa Leo wannan dan wasa ya samu ɗan mintuna ya kuma murza leda a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, inda shi ma Benjamin White dan wasa ne da Arsenal da ke ci gaba da tattaunawa domin ganin cewar ta sabunta kontraginsa nan ba da jima ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kabir direban tirela, ka kira ni wallahi ban ɗauka ba. Ya kai haƙuri, ina ga maka kai na ya zafi ne fa yanzu. Wallahi tallahi ni yanzu ni ma ban san me yake min daɗi ban ga maka.
Bari dai in gama wannan jarabawan tukunna, wataƙila ɗan samu alƙibla, sai mu ga yadda lamarin zai kasance. Ku ci gaba da addu'a kawai, shine abin da zan ga muku. Kai a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattaunawa. A daidai wannan gabar nake cewa sai an jima, kuma ku ci gaba da bibiyan wannan shafi, ku yi subscribing a kodayaushe domin ganin cewa kun samu cikakkun bayanai daga ko ina kuke a faɗin duniya ziryan a wannan shafi.